والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lakcar mu ta biyu tare da babban bakonmu a Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Trayon daga Kano, a nan masallacin Juma'a na Abba Islamic Center. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah zan gabatar da Sheikh ya gabatar mana da muhabara. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, mai mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin garin Jimeta, cikin jihar Adamawa. Matashiyar lakcar mu a yau ita ce ba a raba hanta da jini. Ma'ana, da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa ne guda biyu waɗanda baka isa ka raba su ba. Irin yadda ba zai yi ka raba Allah da ma'aikinsa ba, to haka ba za ka taɓa iya raba sunna da Alƙur'ani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana akwai fitintunu da za su ta faruwa a ƙarshen zamani, wanda bayyanar waɗannan fitintunun yana daga cikin abubuwan da suke daɗa tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sama da shekara 1000 kuma abin ya zo yana faruwa kamar yadda ya faɗa. To hatta samuwar waɗanda suke tutiyar su ba ruwansu da hadisai. Da Allah ya ba mu labari kuma shi ne gaskiya ne abin a gaskata, duk abin da ya faɗa yana faruwa. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum shay'ain, na bar muku abubuwa guda biyu. Ba za ku taɓa ɓata ba in dai kun yi riƙo da su. Kitab Allah wa sunnati. A wata ruwayar, kitab Allah wa hikmati, littafin Allah da kuma iyalan
Okay.
Da ruwayar da ruwayar da iyalan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa lan ba za su taɓa rabuwa ba waɗannan abubuwan guda biyu, littafin Allah da sunnar manzon Allah da iyalan manzon Allah ba sa taɓa rabuwa. Sai ce hatta yalqa alayya al-hawda, har sai sun zo sun tadda ni a gefen tafkina, ma'ana tafkin Alkausara, wanda manzo Allah ya faɗa wata korama ce da Allah ya bashi, tana ƙofar gidan aljanna. Bayan an gama tsayuwar hisabi a ranar lahira, mutane sun sha kishirwa da tsayuwa. To duk wanda zai shiga aljanna cikin al'umma manzo Allah sai ya fara shan ruwa daga wannan tafkin, sannan zai wuce. Kuma annabi ya ce duk wanda ya sha ruwan wannan tafki na Alkausara, da shi da kishirwa har abada. In ka ga ya sha wani abin sha, sai dai don sha'awa. Kuma ya ce ruwan farinsa ya fi madara, zaƙinsa kuma ya fi zuma.
Sannan ƙasar da za a samu a ƙarƙashin ruwan, irin yadda ake samun ƙasa ko taɓo ko laka a ƙarƙashin kowane ruwa, shi na tafkin Alkausara dusar turaren almiski ce. To mahallin shahidin cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walan yaftariqa, Qur'ani da sunna ba za su taɓa rabuwa ba hatta yarda alayya al-hawda, har sai sun zo sun tafke, sun zo sun tattare a tafkina. Wannan hadisi Imam al-Bazzar lamba ta 8993. Imam al-Hakim Abu Abdullahi an-Naisaburi ya fitar da shi a cikin Mustadrak, hadisi mai lamba ta 319, kuma wannan lafazin na Hakim. A ƙarƙashin wannan hadisi, bayan tabbatuwar cewa littafin Allah da sunna ba za su rabu ba, to sannan za mu san cewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi tare suke, matsayinsu guda ne wajen tabbatar da hukunci ko kore shi. Sannan a cikin wannan hadisi akwai tabbatar da tafkin Alkausara, domin ambatansa ya zo walan yaftariqa hatta yariba alayya alhawda, wanda duk wanda ya ce bai yarda da sunna ba, bai yarda da hadisai ba, to yana da cikin abin da bai yarda da shi ba shine maganar tafkin Alkausara. Domin fassarar Alkausara ta zo ne a cikin hadisai, ba ta zo a Qur'ani ba. Ubangiji dai kawai ya kira shi Alkausar, inna a'taina kal kautsar, mu muka baka Alkausar. To me wannan Alkausar din? Ba za ka ji labarin sa ba da bayanan sa sai ka dawo sunna. Shi yasa wasu daga cikin masu son zuciya sai suka ce Alkausar din ai ana nufin Nana Fatima, ita ce Kautsar. To amma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu sun tabbatar da Alkausar wata korama ce a ƙofar gidan aljanna da Allah subhanahu wataala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baiwarta, wanda zai tara al'ummarsa a wannan waje, kamar yadda kowane annabi an masa baiwar irin tasa, kuma zai tari tasa al'ummar bayan an gama tsayuwar alkiyama a bakin tafkin nasa. Ƙoƙarin bambance ko rarrabe tsakanin sunna da Alƙur'ani ta hanyar yin imani da wani da kafircewa wani, ko da yin musun wani, ko shakka babu wannan kafirci. Duk mutumin da yake ya yarda da Qur'ani amma bai yarda ba da sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan tabbatattu ingantattu, to wannan kafiri ne. Ma'ida ya ce wa idh qala Musa li qaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al-alamin. Ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Wa inna min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim bal shakkar annabta ba sa shakkar waɗannan abubuwan da ya gaya musu cewa Allah ya yi su, haka ne Allah ya yi musu. To a nan sai kuma umarni ya biyo baya. Sai Annabi Musa ya ce ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Allah ya wajabta muku shiga cikin ta. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku yarda ku komo da baya, ku tunka. Wannan maganar Musa bai ci Allah ne ba. Zahiri umarninsa ne nasa na kansa a matsayin sana annabin Allah, kuma wanda yake isar da saƙon a madadin Allah, wanda shi ka'idar annabi idan ya ce a yi kaza, Allah ne ya ce ba, wa ya ce? Allah ne ya ce. Amma sai suka ce inna fiha qauman jabbarin, ka san wannan, wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu taɓa shiga wannan gari ba hatta ya kharuju min, sai in sun fita. Fa in yakhruju minha, in sun fita, fa inna dakhilun, fa mu za mu shiga. Shi ne waɗansu mutane daga cikin almajiran Annabi Musa wanda su ba su ɗan ɗari masa ba.
Suna biyayya ga umarnin Annabi Musa wanda ya ba su umarni a karan kansa da kuma umarnin da Attaura ta ba su. Ma'ana waɗanda su ba sa rarrabe tsakanin maganar Allah ta hanyar biyayya da kuma maganar annabin Allah Musa alaihi salam. Su ne Yusha da Kaleb, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. To su sai suke kiran waɗanda suka kwantare suka kangare cewa ya ku mutanen mu, ku shiga wannan gari da annabin Allah ya umarni a shiga mana. Shine qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim udkhulu alaihim al-bab fa idza dakhaltumuhu, in kuka shiga kuka bi umarnin annabi ku, fa innakum ghalibun, za ku nasara. Duk girman mutanen ba zai yi tasiri a kanku ba. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kuma ga Allah za ku dogara in kuma su imani. Abin nufi, duk mutumin da yake raba maganar Allah ya bi maganar manzon Allah ya bi, to ba mai imani ba ne. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana Annabi Musa a ƙarshe ya yi musu mummunan addu'a, wanda wannan addu'a ta yi tasiri a kansu sakamakon sun yi umarninsa, har a ƙarshe ya kai su ƙara wajen Allah ya ce la amliku illa nafsi wa akhi. Allah, sun kankare mun, ba wanda nake iya juyawa in gaya masa ya sai karan kaina sai ɗan uwana Haruna. Fafruq bainana wa bainal qawmi fasiqin, Allah ka raba tsakanina da waɗannan fasikai. Sifa ta biyu da aya ta tabbatar da dukkan wanda yake ware maganar Allah ya ce zai bi ta, maganganun annabawan Allah ya ce ba zai bi ba, shine fasikanci. An kore masa imani, an tabbatar masa da fasikanci. Idan muka lura da kan wannan ayar, ba fa da kafiran da ba su yarda da annabta Annabi Musa ake magana ba, da wanda suka yarda annabin Allah ne amma suka ƙi bin mai umarninsa. Misali na biyu, a cikin suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba da labari makamancin wannan. Wani lokaci banu Isra'ilawa suka samu gawa a cikinsu. Aka so ta kaure junansu za a yi faɗa. To a ƙarshe sai masu hankalin su suka ce, ai ga Musa a cikin ku, Musa annabin Allah ne, an yi masa wahayi. Mu je mu tambaye shi mana ya gaya mana wane ne haƙiƙanin wanda ya yi kisan kan, a madadin mu zo mu ta kashe junan mu ba gaira ba dalili bisa ga rashin sani. To shine suka zo suka gaya wa Annabi Musa, shine Allah yake ba mu labarin wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha. Ku tuna yayin da kuka yi kisan kai kuma kuka rinka tura wa junan ku laifi game da kisan. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah kuma mai fitar da abin da kuke koyewa ne. To yadda abin ya faru, sun zo sun tambayi Annabi Musa alaihi salam, gashi an yi kisan kai a cikin mu, ba mu san waye ya kisan ba. Ka roƙa mana Allah ya tona mana asirin wanda ya kisa. Kaga kenan ba wai ba su yadda annabin Allah ba, sun yadda annabin Allah ne. Ba sa shakka akan annabta Annabi Musa. To shine Allah subhanahu wataala sai ce da Annabi Musa ga ya musu da yadda za a yi. Shine aka ce wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. In ce da ku ku je ku samu wata saniya ku yanka. Kalu, sai suka ce a tattafi na huzuwa, Musa, abin izini za ka ɗauke mu? Ma'ana suna ja da maganar Annabi Musa alaihi salam tare da sun yarda da ni annabtarsa. To haka in kai ka karanta ayoyin za ka ga yadda suka yi ta ja in ja da shi, ya ce a yi kaza su ce ba za su ba, sai an yi kaza, a ƙara bayani su tirjiya, har a ƙarshe dai Allah ya ce fa zabahuha wa ma kanu yaf'alun. Sun yi amma da ƙyar da su ɗin goshi dole uwan naki. Kamar yadda a yau za ka samu mutum yana ta tababa da tantama da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ƙarya yake, bai isa ya rayu babu hadisan ba. Misali na uku, shi ma dai a cikin suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarabtu bani Isra'ilawa da tihu, imuwa, bayan abin da ya faru ya faru a kissar da aka ce da su su shiga wani gari, suka ce ba za su shiga ba. Annabi Musa ya musu mummunan addu'a. Alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. To ƙasar ba za su shige ta ba, mun hana musu shigar ta sai sun yi shekara 40 suna ɗimuwa a ban ƙasa. Wannan ɗimuwar da suka yi, sun yi ta ne a fili wajen da ko shuke-shuke babu, ballantana bishiyoyin da za a samu inuwa.
To Allah cikin rahamarsa da rangwamensa, tunda ya tsayar da su a fili a tsakiyar sahara, ga zafin rana, babu abinci, babu abin sha, sai rinka sa ana kawo musu abincin aljanna, soyayyen ɗan shila da ruwan zuma. Kaga waɗanda aka yi wannan ihun da su ba wai waɗanda ba su yarda da, amma ɗabi'arsu da ta fito fili ƙarar shi ne in Annabi Musa ya gaya musu magana suna ja. Ke lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa abinci ɗaya ya ishe mu. Fad'u lana rabbaka, ka gaya wa ubangijin naka, yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Annabi Musa ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? To da haka wannan ɗabi'ar ta ja da maganar annabawa, Qur'ani ya tabbatar da cewa annabawa sun gamu da irin wannan ƙalubale, musamman Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma ba daga ɓangaren waɗanda suke ba su yarda da annabtarsa ba ko ba su yarda da cewa Allah ne ya aiko shi ba, a'a, daga waɗanda suke tutiyar ma su masu imani ne da shi. Irin wannan abubuwan su ne suke faruwa a yau. Daman Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lil rusuli min qablika. Ba wata magana da za a gaya maka face an taɓa gaya wa wani annabi da cikin annabawa irin ka.
Dogon.
Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. Idan mutane sun karyata ka, to hakika manzannin da suka gabace ka ma an taɓa karyata su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, sai kun bi hanyoyin wanda suka gabace ku. Habwan na'ali habwan qubbati bil qubba, taki da taki, kafa da kafa. Sahabbai suka ce suwa kake nufi, Yahudawa ne ko suwa ya ba su ba? Ma'ana duk abin da za a samu cikin Yahudawa sai an ba a cikin wannan al'umma, kai sai namu ma ya fi nasu. Yanzu ku duba da kyau cikin waɗannan misalai da na bayan guda biyu ko guda uku. Su Yahudawa sun yarda Annabi Musa yana magana, amma magana ce ba sa yi. Qalu sami'na wa asaina, sun ce mun ji maganar. Sami'na qawlan wa asaina amran, mun ji maganar ta mun yadda kai ka faɗe ta, amma ba za mu ba. To amma ɗan Kala Kato na wannan al'ummar, su gaba ɗaya ba su yarda ma annabi yana magana ba kwata. Su a wajensu annabi kurma ne, bai yi magana ba. Domin a yau idan ka ce da su ku kawo mana maganar annabi, ba za su iya kawo maka ko ɗaya ba. Abinda kullum suke cewa wai ai su ba su yarda ma annabin ya faɗa ba. To abin tambaya, shin annabin yana magana ko baya? In dai yana magana, to ina magana? Yanzu mu kaddara cewa mu haɗa Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi da dukkan littattafan sunna, yanzu ku kawo mana naku sababbin maganganun na annabi, ko ba za ku kira su da sunan hadisi ba, mun ji daga bakin kira sunan su, amma maganganun annabi babu ba. Kaga wannan ya nuna maka su sun ɗarma Yahudawa, domin su Yahudawa sun yadda Musa ya yi magana, ga ma maganganun, amma ba su yadda ba, ba za su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani na bayyanar irin wannan ƙungiya tun kafin bayyanarta. Ta iya cewa bishara, duk da kalmar bishara tana da faɗin ma'ana. Akan ce bishara asali akan abin da zai faranta rai, kuma akan ce bishara akan abin da ba mai daɗi ba, ba mai faranta rai ba, a babin tahakkumi. Tahakkumi shine gwaba magana, kamar yadda Allah ya ce wa Bashir ladina innal ladina yaknizuna dhahaba wal ladina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah, fa bashirhum bi adhabin alim. Ai musu albishir amma kuma da azaba mai raɗaɗi. Haka a babin tahakkumi, a gwaba masa magana irin yadda mumini za a yi masa albishir da aljanna, to shi kuma kafiri sai dai masa albishir da wuta. To manzo Allah ya yi albishir, ma'ana bayani da labarin bayyanar ba. Hadisi ya tabbata daga al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, Allah ya kara masa yadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku an yaq'uda ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi. Saura kiris za a yi wani zamani da wani mutum zai zo zaune a kan shimfiɗarsa ko kujerarsa, yuhaddathu bi hadithin min hadithi, a zo a ba shi labari ko a gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na. Kaga a nan sai manzo Allah ya kira maganganunsa da suna ne hadisi, kamar yadda Qur'ani ma ya kira maganganun annabi da suna hadisi. Za mu faɗa a nan gaba insha Allah. Sai manzo Allah ya ce idan aka gaya masa hadisai na, fa yaqulu, sai ce bainana wa bainakum kitabullah, mu tsakanin mu da ku sai dai littafin Allah ya raba mana gaddama. Fa ma wajadna fihi min halalin istahlalnahu, duk abin da muka samu na halal a Qur'ani kaɗai da shi muka yadda halal ne. Wa ma wajadna fihi min haramin haramna, duk abin da muka samu na haramci a Qur'ani shi kaɗai muka yadda da haramcin sa. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, wa inna ma harrama rasulullahi mithlu ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne daidai da daidai. Haka duk abin da Allah ya halatta kamar wanda manzon Allah ya halatta ne daidai da daidai. Domin me? Shi ai manzon Allah baya halattawa baya haramtawa sai da me? Sai da umarnin Allah. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba ta 12, Imam Ahmad a cikin Musnad, hadisi mai lamba ta 17,194. Malamai suka ce wannan hadisin domin wannan ƙungiyar har annabi ya bar duniya ba su bayyana ba, ƙungiyar masu inkarin sunna, sai bayan manzo Allah ya bar duniya sannan ta bayyana. Domin kamar yadda za mu ji a namuzaj na tarihin ta, ta fara ne da kan Kawarijawa. Kawarijawa ba su bayyana ba ma sai bayan kashe Sayyidina Umar. Kaɗan daga cikin misalai na abubuwan da Ƙur'ani bai haramta ba amma sunna ta haramta, kuma duk musulmi sun yarda wannan abun haram ne. Kai har su wanda suka ce ba su yarda da hadisan ba, ba sa aikata wannan abu. Daga ciki na farko mu sani jigon abin da sunna take wa Qur'ani shine bayyana shi. Ma'ana akwai abin da sunna Qur'ani ya zo ya faɗe shi amma a rufe, sunna sai ta zo ta bayyana. Garin bayanin nan wani lokaci takan ƙayyade wani abin da Qur'ani ya bashi ƙofa buɗe, ma'ana ta yi masa iyaka, ko ta tantance wani abin da Qur'ani ya faɗa ba tare da ya tantance shi ba. To sannan kuma ko ta yi abin da ake kira da ta'asisi. Ta'asisi shine Qur'ani bai faɗa ba amma manzon Allah zai faɗa. Saboda me? Saboda daman Qur'anin ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izinin ƙarasa bayanai. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. Da haka Qur'ani yana kunshe da bayanai, amma wa ke bayyana bayanan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na farko a matsayin misali da wankan da suna tuhuru, amma kowa ya sani wankan janaba daban, alwala daban. To wa ya raba? Ɗaukewar jinin haila ma Qur'ani ya kira shi da suna tuhuru. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a ayar alwala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba ku yi wani abu da ake kiransa da suna tuhuru. To sannan game da mutanen Quba, ayar suratul Tauba ta ce la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. To haka nan game da mata, bisa a cikin wala taqrabu hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Wannan tuhuru tuhuru abubuwa ne mabambanta amma da suna ɗaya. To ya za mu gane wancan daban, wancan daban, wancan daban? In dai da lugar Larabci za ka fassara Ƙur'ani kaɗai, Kuma da Qur'anin zaka fassara Qur'ani, ba ruwanka da sunna. To mace mai haila in haila ta ɗauke duhur za ta yi, mai janaba ma duhur zai yi, sannan wanda ya shiga ban ɗaki ya yi tsuguno ko ya yi bawali shi ma duhur zai yi. To me duhur? Duk abin da ka faɗa a Qur'ani ba za a samu bayani ba, dole sai an koma sunna. Misali na biyu, kalmar asiyam, azumi. Azumi, abin da Qur'ani ya fassara azumi da shi shine daina magana. Allah madaukakin sarki da farko ya ce da mu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku wani abu sunansa as-siyam. A yaren Larabci as-siyam bi ma'ana al-imsak, mutlaqul imsak shi ake kira da as-siyam. Shi yasa Larabawa Jarir yake cewa khairun siyam kura ta al-juma al-imsak an al-harakati wal jari wal kalam wa an kulli shay bi mutlaqihi, shi ake nufi da al-siyam. Shi yasa a suratu Maryam tace inni nazartu lirrahmani sawman fi falan ukallima al-yawma insiya. Sawman da Nana Maryamu take nufi, tana nufin kamewa ga barin magana. Maganar da za a yi mata tambaya game da ɗanta ka ba da amsa, wannan ba za ta yi ba. Amma ba tana nufin ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha abin sha ba, ba tana nufin namiji ba zai sadu da ita ba, daman ba ta da miji ai. To kaga in dai da Qur'ani za ka fassara siyam, abin da kawai siyam take nufi shine daina magana. To shin su waɗanda suka ce ba su yarda da Qur'ani ba, yau wata Ramadana ya shigo magana kawai suke daina, suka tabbatar ne ba azumin da su suke da'awar Qur'ani ya zo da shi ba. To haka nan kalmar hajji, wanda hajju tana nufin al-qasdu, nufi. Allah ya ce wa atimul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji da umra ga Allah. To shin hajji da wata ma'anar? Da ma'anar luga, in sun ce za a fassara Qur'ani da luga, tunda Qur'ani ya ce bi lisanin arabiyyin mubin, shi Qur'ani balarabe ne. To a luga idan ka ce alhajju ana nufin kai ziyara, umra kuma ana nufin nufatar abu. To kaga ba zai taɓa yiwuwa kai aikin hajji ba da zunzurutun Alƙur'ani sai ka dawo mai sunna. Akwai ayyukan da ake a aikin haji, Qur'ani ya yi ishara zuwa gare su, amma ba za su fahimci ba, ba za su aiwatu ba, dole sai an haɗa da sunna. Qur'ani ya faɗi dawafi, wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bayt al-atiq, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Nan sa'ayi ake nufi aka kira da suna dawafi. Shin sa'ayin nan daga ina zuwa ina ake yi? Da wanne ake farawa, da wanne ake karewa, sau nawa ake yi? Wannan duk ba zai fassara ba sai ka dawo ne sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce qudu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajji ku daga wajena, fa inni ara la'anni la ahujja ba'da anni hadha. To haka nan zakka, Qur'ani ya kira zakka. Zakka tana da ma'anoni da yawa, musamman a yaren Larabci ma'anarta shine tsarki da kuma ƙaruwa. To shin tsarkin me kuma ƙaruwar me? Sannan zakka akwai ta dukiya, akwai ta zuciya. Shi yasa malamai suke ba da ƙa'ida, duk wata sura 'yar Makka in ka ji kalmar zakka a cikin ta, zakkar zuciya ne, domin a Makka babu zakkar kuɗi. Sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, zakatun nafsi. Shine abin da Annabi Musa ya ce da Fir'auna, da Allah ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka. Zakka ta dukiya ita kan a Madina aka saukar da ita a surori 'yan Madina. Kuma ita zakka ta dukiya akwai adadin dukiyar da ake wa zakka. Kuma zakkar nan sau ɗaya ake a shekara. Su kansu wanda suke cewa ba su yarda da a hadisai ba, mun san ba kullum suke zakka ba.
Idan ku da gundarin Qur'ani za su yi aiki, to domin in ka ce ba za ka yi aiki da hadisai ba, da Qur'ani za ka yi aiki, to yadda za ka yi sallah biyar a rana, zakka ma biyar za ka yi a rana. Musamman tun da zakka da sallah Allah yana haɗa su sama da waje 80 da Qur'ani. Wa aqimus sala wa atu zakka. Da haka dole kana idan da sallah sai kuma ka ba da zakka. To daga wata dukiyar za ka ba da zakka? Kuma nawa za ka fitar na zakka? Kaga dole wannan abin tambaya ne. Idan ma yanzu ya ce to daga kowace dukiya ne zan iya ba da zakka, to nawa za ka bayar? Rabawa biyu za a yi daidai ko uku bisa huɗu ko nawa? Ko ma me yayi a nan ya fita daga Qur'ani, ya zo da wani abu. To kaga magana ya ce iya da Qur'ani zai aiki, wannan ƙarya ne. Qur'ani ya haramta cin dukkan mushi kaulan wahida, domin Allah ya ce hurrimat alaykumul maitatu, innama harrama alaykumul maitata qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitan. Da haka duk mushe Allah ya haramta a Qur'ani. To amma akwai mushen da na san su ma suna cin sa, to daga ina suka samu cin sa? Shine mushen kifi. Ba wanda yake yanka kifi kafin ya ci shi, a mace yake zuwan maka. Kai ka je wajen masu su ma, in suka kama kifin bai mutu ba yana motsi, sa shi ake a buhu ai ta buga shi ya mutu, kuma a haka suke ci. To ta ina suka samu wannan? Qur'ani bai faɗa ba, a sunna aka samu mushen kifi. Akwai mushen fara, kuma na san suna cin fara. A ina suka samu cin fara? Yaya ake a yanka fara kafin a ci ta? Sai ta yi mushe ake ci. A hadisi manzo Allah ya ce uhillat lana maitatani wa dama, an halatta mana jini biyu da mushe biyu. Sai ce jini biyu shine alkabidu wa tihal, hanta da saifa. Shine Bahaushe ce ba a raba hanta da jini. Hanta asalin ta jini ce, kuma ko yanzu ka samu hanta tsaftatacciya ka sa ta a cikin kwano, ka samu abun burga miya ka burga ta, za ka ga ta koma ne jini. To amma kuma ana cin hanta. To kaga cin hanta a hadisi ya zo, cin saifa a hadisi ya zo, domin shi Ƙur'ani gaba ɗaya jini ya ce haramun ne wa dama. To haka nan cin mushen kifi da cin mushen fara a hadisi ya zo, domin shi Ƙur'ani duka ya kuɗin goro ya ce almaitata. To haka nan akwai haramci ta fuskar auratayya. Ƙur'ani ya faɗi abubuwan da za a gudana aure, matan da ba za a aura ba, cikin hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa wal muhsanat. Za ka samu akwai wani nau'i guda biyu na mata da Ƙur'ani bai faɗe su ba kuma ba a aure su. Shine tsakanin ya da ƙanwa a haɗa su a aure su lokaci ɗaya. A tsakanin kai yar uwa da mata da kuma yar uba ko ƙanwar uba da mata. Kana auren mace ka auri yar uwarta ko ƙanwar uwarta, ko kana auren mace ka auri yar babanta ko ƙanwar babanta a lokaci guda, ba a haka. Amma wannan bai zuwa Qur'ani ba, Qur'ani bai hana wannan ba. Da haka a hadisi ne manzo Allah yake la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a haɗa tsakanin mace ke kishi da yar babanta ko ƙanwar babanta, ko yar babanta ko ƙanwar babanta. Kuma na san masu aƙidar cewa Qur'ani zalla su ma ba sa haka. Ba ina suka samu wannan? Haka dole sai an komo zuwa ga sunna, ya zama dole uwan naki, dole a ce da mijin iya baba. To haka nan akwai abubuwa da yawa na misalai game da irin wannan na hukunce hukunce wanda duk hankali ya san haka ne. Yanzu misali hukuncin ɗan luwaɗi, Qur'ani ya faɗi me za a yi wa ɗan luwaɗi kamar yadda ya faɗi me za a yi wa mazinaci, azzaniyatu wazzani? Qur'ani bai faɗi haka game da ɗan luwaɗi ba. To yanzu ku a wajen ku ɗan luwaɗi bai da hukunci? Maɗigo, mace ta nemi mace, kwata kwata Qur'ani bai magana maɗigo ba. Mun taɓa tattaunawa da wani ɗan Kala Kato a program ɗina na Jawahirul Ma'ani, ya shigo sai ce wai a Qur'ani akwai maganar maɗigo. Na ce to kawo mun aya. Ya ta bituwa, babu maganar maɗigo kwata kwata a Qur'ani. To amma duk da ba maganar maɗigo a Qur'ani, ana nufin ɗan ƴar maɗigo ta ci banza? Ana nufin ɗan luwaɗi ya ci banza? Ban ka'ida ce a wajen malamai suka ce abin da Allah ya shiru ma mu laifinsa ya fi muni.
Ma'ana idan laifi ya girma, to Allah yakan yi shiru sai ka je can kwa gamu. Shi ne abin da wani ke cewa wai in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. In laifi ya girma, to Allah yakan bari shi da kansa ne zai ɗauki mataki a kai. Kamar yadda ‘yan kalare ko ‘yan daba suke cewa idan kaga an yi yanka likita ya ɗinke, ƙaramin yanka ne, amma babban yanka sai dai a dangana. To in laifi ya yi laifi, Allah yakan bar shi ne sai an zo a da shi. Sai dai malamai suka yi ijtihadi da kuma abubuwan da aka samu cikin wasu hadisai, kamar hadisin man wajadtuhu ya amalu amala qaumi Lut faqtulul fa'ila wal maf'ul. Mazala ya ce duk wanda kuka same shi yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, to da wanda ake yi da shi da wanda yake yi ko kashe. Kaga wannan ba za ka same shi a cikin Qur'ani ba. Kuma tabbas na san mutum ko da a ce bai da hankali, in dai ka yarda za a hukunta mazinaci da mazinaciya, to ai wanda ya fi cancantar hukunci shine wa? Mai luwaɗi, mai auren jinsi ko mai maɗigo. Wannan tunani na raba Alƙur'ani da sunna da yin imani da Ƙur'ani da kafircewa sunna, malaman tarihi sukan ce ya samo asali ne tun zamanin sahabbai, amma bayan kashe Sayyidina Umar ɗan Khattab, bayan samun wata ƙungiya da ake kiransu da suna Khawarij, waɗanda suna da miyagun aƙidunsu. Daga cikin abin da suka yi fice da shi kafirta masu manyan zunubi cikin musulmai da kuma halatta jinin musulmi. Khawarij sun suka kashe Sayyidina Ali, sun kashe da yawa daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Farkon abin da Khawarij suka fara yi na buɗe wannan ƙofa ta sharri shine musun haddin rajamu. Cikin abin da bai zo a Qur'ani ba amma ya zo a sunna, Khawarij suka ce ba su yarda da shi ba, shi ne hukuncin rajamu. Shi ne farkon abin da aka fara masawa na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ku ga masu wannan aƙidar har yanzu ba su manta da wannan asalin na kakanninsu ba, shine musun hukuncin rajamu. Rajamu shine idan mutum ya taɓa aure aka kama shi da laifin zina, ko mace ta taɓa aure aka kama ta da laifin zina, ya ake musu? Za a kashe su ta hanyar jifa. To su ba su yarda da wannan ba, saboda me? Saboda ayar da ta yi magana akan rajamu an shafe ta, yanzu ba a karanta ta, amma hukuncin ta yana nan. Ita ce ayar da sheku wa shaika idza zana ya farjuhum balbatta da za a bima kasaba da kana min Allah. Sayyidina Umar ya ce asalin ta a cikin Suratul Ahzab take, daga baya aka cire ta, da haka aka shafe karanta ta amma aka bar hukuncin ta, kamar yadda ana samun irin haka da yawa. Mataki na biyu na wannan aƙida shine bayyanar Mu'tazilawa. Su kuma Mu'tazilawa sun bayyana ne a zamanin tabi'ai, zamanin Hassan al-Basri, domin shugaban Mu'tazilawa wanda ya fito da aƙidar Wasil ibn Ata almajirin Hassan al-Basri ne. To su kuma mataki na biyu da suka hau na aƙidar shine musun ahadithul ahad, wanda shi ma za ku yana daga cikin abin da duk lokacin da mutane suke so su kawo sunnar Annabi hari, to sai sun tono wannan maganar ahadithul ahad, wanda abu ne wanda yake sananne a babin ilimi. Magana wani lokaci takan zo ta hanyar cincirin da mutane, wani lokaci kuma sai ga waɗanda suka ji ta ba su da yawa, amma ingantattun mutane ne, ingancin su ya kai a karɓi maganar su. To ire-iren waɗannan hadisai su ake kira da ahadithul ahad, wanda wasu suke cewa su ba za su yarda da su ba. To wannan shine mataki na biyu na bayyana. Na uku a ƙarshen ƙarni na 19 zuwa ƙarni na 20 na hijira, wanda waɗansu manyan shaiɗanu suka bayyana a ƙasar Indiya ƙarƙashin turawan mulkin mallaka na Birtaniya, wanda su suka rinka taimaka musu. Mutum na farko ana ce da shi Sayyid Ahmad Khan, na biyu ana ce da shi Aga Khan, na uku ana ce da shi Gulam Ahmad Bawazir, wanda waɗannan su ne suka fara tallata aƙidar da wannan salo da muke ganin ta a yau na cewa a wadata kawai da Ƙur'ani. To daga nan ne ta fara bazama, ta shiga ƙasar Misra, sannan shi gaba da yaɗuwa a cikin ƙasashen Larabawa har ta zo ga sauran ƙasashen Musulmai. Masu wannan aƙida suna da abubuwan da suke kawowa na shubaha, wanda suke ruɗar masu ƙaramin ƙwaƙwalwa da kuma masu ƙarancin ilimi da bincike zuwa ga aƙidar tasu, wanda kuma a zahiri sai ka ga kamar gaske ne, amma ga wanda ya san menene Alƙur'ani kuma ya karance shi daga wajen malamai, ya san wannan Shedanci. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa, ka'ida ce wanda da yawa daga cikin musulmi ba sa kula da ita, amma tana da matuƙar muhimmanci a wajen tattaunawa da abokan hamayya, makiya addinin musulunci, cikin 'yan bid'a da kuma cikin kafirai. Duk wata hujja in dai ta tabbata hujja ce da wani mai son zuciya zai kawo hari da ita zuwa ga addinin musulunci, to idan ka tsaya ka natsu a cikin hujjar, za ka samu abin da za ka yi masa rai, saboda ba zai taɓa yiwuwa a goyi bayan ɓarna ba. Shi Ƙur'ani kullum yana tabbatar da gaskiya ne. To ko maka wata aya wai don ta goya wa ɓarnarsa baya, da in ka lura da kyau za ka gane ayar shi take wa rai. Ga kaɗan daga cikin shubuhohinsu. Sukan karanto aya ta 50 cikin suratul An'am, faɗin Allah madaukakin sarki: "Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun." Gabar "in attabi'u illa ma yuha ilayya" da makamanciyar cikin suratul Yunus aya ta 15, faɗin Allah: "Wa idza tutla alayhim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghayri hadha aw badilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya." Da kuma aya ta 9 cikin suratul Ahqaf: "Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wa la bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya." Wannan gabar "in attabi'u illa ma yuha ilayya", ma'ana wai manzo Allah yana cewa ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi, ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi. To sai su kawo faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul An'am: "Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum." Kaga can ba na bin komai sai abin da aka yi min wahayi, ma'ana annabi baya bin sunna, haka suke so su nuna. To kuma sai su ce ai me aka yi masa wahayin? Qur'ani. Wannan kuma kuskure ne, ba haka ba ne ba. Tabbas manzon Allah baya bin komai sai wahayi, kuma cikin abin da aka yi masa wahayi akwai me? Qur'ani, amma ba iya shi ba. Sai ka ce ai Qur'ani da kansa ne ya nuna ba iya Qur'ani aka yi wa annabi wahayi ba, maganganun sa ma da yake faɗa wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Qur'ani ya ce ba na bin komai sai wahayi, kuma cikin wahayin nan Qur'ani akwai, sunna ma akwai. Domin da iya Qur'ani Allah yake nufin annabi baya cikin Qur'ani, to da za a ce "in attabi'u illa al-Qur'ana", ba abin da nake bi sai Qur'ani. To amma ka sani Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. To sai Allah ya kawo lafazi shamili, ba na bi sai wahayi. Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. Bayan wannan ma akwai wasu nau'ukan na wahayi wanda Qur'ani ya tabbatar da su. Maganar da mala'ika ya zo wa mahaifiyar Annabi Musa, maganar da mala'ika ya zo wa Nana Maryamu da ita, wahayi ce ko ba wahayi ba ce? Kuma Qur'ani ce? Sai dai Qur'ani ya ba mu labari. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. Wahayin da Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa Qur'ani ne? Ba Qur'ani ba ne. Amma Qur'ani ya ba da labari cewa ga yadda abin ya faru. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi, har zuwa ƙarshe. Wahayin da Allah ya yi wa kudan zuma na dabarar yadda za ta rinƙa yin gida, Qur'ani ne? A'a. Amma Qur'ani ya ba da labari ne. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rishun. To da ire-iren waɗannan wahayoyi kan duk suna shiga ƙarƙashin wahayi. Manzo Allah yana bin Qur'ani, yana bin sunna. Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. To sannan sukan kafa hujja ko shubha da faɗin Allah madaukakin sarki: "Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun." Da wani hadisi za ku yi imani da shi bayan Allah da ayoyinsa? Sai su ce hadisi a nan magana annabi ake nufi, hadisai, da haka ba za a yi imani da hadisai ba, kawai da Qur'ani za a yi imani. To na farko, kalmar hadith ma'anarta a luga jadid, sabon abu. Kuma shi kansa Qur'ani yana daga cikin sunayensa hadith. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru min juludil ladina yakhshawna rabbahum. Sannan maganganun annabi ana kiransu da suna hadith.
Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. To idan ka ce fa bi ayyi hadisin, da wani hadisi, shin shi kansa Qur'anin ma ai hadisi ne. In ka ce da wani hadisi, sunna, Qur'ani da kansa ya kira sunna da sunan hadisi, sannan hadisi da ma'anar Larabci jadid. Da haka a nan ba ana magana ba ne akan cewa da hadisai, a ana magana da sabon abu. Sabon abu shine labaran da kafiran Makka suke zuwa da shi don su kishiyanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da yake zuwa da labaran Qur'ani. Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, ya yi uwa, akwai hadisan da suke kawo su a matsayin shubha don su mutane. Yana da kyau mutane su san su. Hadisi na farko, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin Sahih Muslim a cikin Kitabuz Zuhdi war Raqa'iq, hadisi mai lamba ta 5326, hadisin da Annabi ya ce: "La taktubu anni ghayra al-Qur'an", kan ku rubuta wani abu daga gare ni in ba Qur'ani ba. "Wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu", duk wanda ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba Qur'ani ba to ya shafe. Sai ai Annabi ma da kake ce a shafa hadisai, za ka babu wani hadisi rubutacce, ƙarya ne. To wannan hadisi tabbas a cikin littattafan sunna yake. To amma a cikin littattafan sunna akwai hadisan da suka nuna cewa Annabi kuma ya ce a rubuta hadisai. Kuma sukan kafa hujja da hadisin Sayyidina Umar da ya ce: "Hasbuna kitabullah", littafin Allah ya ce. Idan ka ce musu ‘yan Kala Kato, saboda sun ce su Qur'ani zalla za su yi, sai ce maka ya ba mu ne farkon ‘yan Kala Kato ba. In haka ne ma Umar ne ya fara, tunda Umar shi ya ce littafin Allah ya yi shi. To abinda malamai suke ba su amsa da shi shine, a ka'idar littafi, Qur'ani da kansa ne ya faɗi wannan ka'idar, ba za ka ɗauki wani abu a cikin littafi ka ƙi ɗaukar wani abu ba. A cikin Sahihin Bukhari da sauran littattafan musulunci, a cikin su ne hadisan kar a rubuta hadisi suka zo da kuma hadisan a rubuta. Me yasa kuka ɗauki na kar a rubuta kuka bar na a rubuta, kuka ki ɗaukar su? Domin ya tabbata hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce: "Uktubu li Abi Sha", ku rubuta wa wani mutum sunansa Abu Sha. An yi huɗuba ce ta sarki ban kwana mai tsawo, ya kasa rikewa, ya ce: "Ya ma'aikin Allah, ni ba zan iya riƙe." Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Sannan ga hadisin Abu Huraira har ila yau, Abdullahi Abu Huraira da kansa yake cewa: "Ma kana ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama a'lama minni bi hadithihi illa ma kana min Abdullahi bin Amr, fa innahu kana yaktubu bi yadayhi wa ya'i." Ba wani daga cikin sahabbai wanda ya fi da sanin sahabban a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai Abdullahi dan Abu, domin shi yana rubutawa da hannunsa kuma yana haddacewa. Sai Abu Huraira ya ce: "Azina lahu an-nabi sallallahu alaihi ista'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil kitabi anhu fa azina lahu." Shi da kansa ya tambayi Annabi ya masa izinin ya rinka rubuta hadisai, kuma Annabi ya masa izini. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, a yana cikin Fathul Bari da Hafiz Ibn Hajar a cikin Kitabul Ilmi da Manaqib na Abu Huraira, juz'i na 1 shafi na 250. Wannan yana nuna maka cewa duk mutumin da ya ce ba zai yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, na farko Qur'anin ma ba zai yarda da shi ba, domin hanyar da Qur'ani ya zo ita ce hanyar da hadisi ya zo. Sahabban da suka kawo mana Qur'ani su suka kawo mana ne hadisi. Shi yasa Qur'anin ma yana da ruwayoyi kamar yadda hadisi yake da me ruwayoyi. Har ma malamai suna da ka'ida: ar-riwaya al-qira'atani kar riwayatayn, qira'a guda biyu ai kamar ruwaya ce guda biyu. Shi yasa shi kansa wanda yake cewa bai yarda da ya gama karatu kaji wannan qira'a wace ce, ruwaya wace ce maka ce, to ya kuma za ka ce ruwaya? Da haka ya ɗan uwa mu fahimci cewa wannan abu kururuwar shedan ce, kuma abubuwa ne na ƙarshen zamani. Faruwar su ba makawa sai sun faru, saboda manzo Allah ya alƙawarin za su faru. Amma mafita shine mutum ya dage da karatu. Ba komai yake sa irin waɗannan shedancin suke samun karbuwa ba a wajen al'umma sai nisan su da ilimi. Kuma babu abin da yake maganin irin waɗannan fitintunu sai karatu. Ba wani ahalin sunna da yake cewa hukuma ta hana wani yaɗa aƙidarsa, amma abin da kullum ahalin sunna suke kira shi ne, duk mutumin da ya zo da wata aƙida wacce ta ci karo da musulunci, hanyar da za a bi a gane gaskiya da ƙarya don a ceci al'umma, to shine a zo a kawo wannan mutumin, a kawo mu ahalin sunna da malaman mu a zauna a yi ɗan kure. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa.
Ko a gwamnatin Fir'auna, ita ce gwamnatin da ta fi kowace gwamnati kama karya a duniya, amma da tattaunawa ake maganin maɓarnata. Da haka 'yan tatsi ne da muke faɗa muke nanatawa, ba muna cewa gwamnati ta hana ku wa'azin ku ba ne, a'a. Amma abin da muke cewa shine ku zo a zauna. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Domin ta haka ne ake gane gaskiya da ƙarya. Hukuma ta yi wannan dan ta ceci kwakwalen masu raunin imani, kuma wannan shi ke tabbatar da zaman lafiya. Da an yi wannan, duk wanda kaga ya tada hatsaniya ko ya ce kar a yi, to mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa, kuma inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Yan bid'a, musamman yan sufanci, yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda zuciyarsu su ba abin da ta cika a kai irin su yi abin da za su ɓata wa ahli sunna ko su ba su haushi, yan addinin ba wa mutane haushi. Da haka yau za ka ga sun je coci neman taimako, ma'ana wai dan a ƙarfafa musu gwiwa su yaƙi yan izala. Su je wajen yan Kala Kato, nan ma a ce an haɗa kai. To mu duk wannan baya damu. Daman aljani abokin shaiɗan. Za ni ce ƙasar da kuke, amma ita gaskiya ba ta buƙatar taron dangi, sai dai ita ai mata taron dangi, kuma duk da haka Allah ya taimake ta ba ta nasara. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu dage da karatu, mu dage da sauraron malamai, mu dage da zuwa makaranta, sannan mu ci gaba da yi wa kanmu da kanmu addu'a. Allah ya kare mu daga fitintunan ƙarshen zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan muhabara mai muhimmanci wanda take raddi ne wa wanda suke da aƙida ta ‘yan Kala Kato, ko kace Maitatsine, wanda a yanzu take cin kasuwa a social media. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya sa za ake magana a irin wannan, saboda kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, a rashin kira karen bebe yake ɓata. Wato wasu abubuwan in ba ana fitowa da su ba, ko shakka babu da a samu wanda za su bi. Shi dai wannan addini na musulunci shekara 1400 da wani abu ana yin sa, kuma ana yin sa ne a bisa abin da Alƙur'ani da hadisan manzo Allah suka zo da shi, kuma a bisa fahimtar magabata, sahabban manzo Allah sama da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Su suka zo da wannan addini, kuma akan Alƙur'ani da sunna suka ɗora musulmi, kuma akan sa ake tafiya. To amma daga baya an yi ta samun wasu fitintinu na ƙoƙarin gurɓata asalin ita aƙida ta farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa a kai. Suka yi ta shigo da wasu abubuwa na fitina wanda manzon Allah ya ba da labarin su a cikin hadisin sa ingantacce, yana cewa: "Badiru bil a'mali fitanun ka qita'il laylil muzlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yusbihu wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran." Akwai fitintunun da za su zo kafin duniya ta tashi, wanda za ka iya wayan gari kana musulmi, amma zuwa yamma ka zama kafiri daga addinin musulunci. To amma manzon sama ya ba da rigakafi da ya ce: "Badiru bil a'mal, ay bil a'mali salihah." Ku yi gaggawa ba tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ban ka aje Kala Kato a gefe, duk sauran yan bidi'a, in ka ce mutum ba ahli sunna ba ne, in dai mai hankali ne, to zai ji ka zage shi ne. Shi ma yana da awan shi ma ahli sunna. Saboda duk masu hankali sun yadda addinin musulunci bai yiwuwa sai an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda ake rigimar akan sunnan kake ko ba akan sunnan ba, kowa yana da awan cewa shi ahli sunna ne. Ba ka bi.
Amma su kuma yana da suka ce kwata-kwata ba wani abu sunansa sunna, ba wani abu sunansa hadisi, sai dai Qur'ani kawai. To mu abin da muka yi imani da shi, Qur'ani ba za ka fahimce shi ba sai ta hanyar sunnar manzon Qur'ani, kuma shi ya san me Alqur'ani ya kunsa. Kuma malam ya ja mana ayan wanda a ko ina in za a yi magana yan kala ka sai an kawo ta: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Abu biyu aka ba manzon sama aiki dangane da Alqur'ani. Na farko shine isar da Alqur'ani, duk inda bai je ba a kai shi, a ga a karantar da mutane shi. Na biyu kuma ya musu bayani mai Alqur'ani ya kunsa. Haka malaman tafsiri suka fassara wannan aya. Saboda haka as-sunnatu sharihatu lil Qur'an, sunna tana bayanin Alqur'ani. Mala ya kawo mana misalai da yawa na fassaran abubuwan da ba za ka gane su ba Alqur'ani sai ka bi sunna, abubuwan da Qur'ani bai ambace su ba amma sunna ta ambace su. Amma me yasa za a bi sunnar manzo Allah sama? Saboda Ubangiji ta'ala ne ya ce a bi. Ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzo Allah sama. Ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu. Da manzonsa su yi hukunci, wani ya ce yana da zaɓi ba. Ai abinda manzon Allah yake hukunta ba duka ne yake cikin Alqur'ani ba. Da sai a ce kawai ka bi Qur'ani kawai, amma aka ce ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah, inji Allah subhanahu wataala. To me yasa aka ce in ka bi manzon Allah ka bi Allah? Saboda ai akwai hadisansa, akwai maganganunsa, akwai ayyukansa. Mutumin da ya ce bai yadda da hadisan manzon sa ba, Qur'ani kawai, to kai na fassara maka Alqur'ani da ra'ayinsa ne. Ra'ayinsa yanzu kake bi. In dai ka bi shi, to kana bin ra'ayinsa ne. Ka bar manzon Allah sallallahu alaihi, sannan kuma ka bar fahimtar magabata, don su ma da hadisan suka dogara suka fassara Alqur'ani. Saboda haka shi duk wani abu tun da ya maka inkarin hadisai, ya ce hadisai babu su, to sauran littattafai magabata ma babu su. Wai shi yasa ake ce musu Kala Kato. Duk abin da ba Qur'ani ba wani ƙato ne ya faɗa. Amma ba sa son wannan sunan, kamar yadda ba sa son sunan Mai Tatsi. Wannan aƙidan ta daɗe a Najeriya, ba sabuwa ba ce. Mun sani an yi Mai Tatsi ne, sun yi yaƙi ma, an kakkashe mutane a garuruwa daban, har a nan jihar Adamawa an yi Mai Tatsi ne. A da lokacin da ba social media, suna wa'azin ba a san ma suna yi. Amma da social media ya zo, wanda yake mai da wanda ba malami ma malami, shikenan sai suka fara bayyana. Sannan da mutane kuma suna son baƙon abu ne, da za ka faɗi abu muhimmi a social media wanda kowa ya yarda da shi, ba fitina a cikinsa, to za ka ga yaɗuwansa bai zai yawa ba. Amma in ka zo da wani sabon abu wanda ta da ƙura ne, to za ga ya karkaɗe ko'ina. To sai aka yi ta tallata wannan aƙida ta wannan ɓangare, har ma mutum ya zo yana burge mutane, alhalin wata kwangila ya ɗauko. Mun san da ya je karatu a ƙasan da ya je karatu, ya zo yana yaɗa wannan abu. Musulunci babu abin da babu a ciki, tun daga lokacin da Allah ta'ala ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba abin da babu a musulunci. Lokacin sahabbai farko farko babu wannan fitina. Duk abin da zaka karanta na addini tacaccen zaka karanta. Amma daga lokacin da aka fara samun khawarij, aka fara samun yan Shi'a da Mu'tazila da Jahmiya da sauransu, wanda maza ya ba da labari dama za a samu irin waɗannan mutane. To daga nan lokacin ne kuma sai zama na dole kuma a cikin karatun sai ana yin raddin shubuhohin wanda suke son su bata addinin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma manzon sama ya ce dama Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara 72. Ya ce wasa taftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Amma wannan al'umma za su kasu kashi 73 ne. Amma ya ce dukkaninsu suna wuta ne, kullum fi nari illa wahida. Dukkaninsu suna wuta sai jama'a ɗaya. Su wane ne? Ya ce man kana ala misli ma ana alaihi yawma ashabi, wanda yake addinin sa irin yadda nake yau ni da sahabbaina, su ne wa'inda ba za su shiga wuta ba.
Imam Malik yana cewa la yuslihu akhir hadhihi, amma yanzu zaka iya cika ɗaki da littattafai. Saboda me? Saboda wannan ya tada fitina an masa raddi, an yi rubutu, wannan ya tada wannan fitina an mata rubutu. Daga nan ne aka dinga samun littattafai suna abun nan suna ƙaruwa. To abin da ya zama wajibi akan mutum, wai addinin nan kafin zuwan wa'innan mutane ba a yin sa ne? Ana yi. To kana bin Qur'ani da dan Kala Kato, maimakon kana bin Qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu kana bin Qur'ani da dan Kala Kato ne, domin shi zai maka bayanin abin da Qur'ani ya kunsa. Don larabci kawai bai isa ya fito da ma'anar wasu ayoyi ba, dole sai ka koma me magabata suka fassara. Hadisai ma sai ka koma sharhin magabata wasu kafin ka gane su. To sai ka zo kai ka yadda wai ga wani ya zo da sabon abu ya zo yana burge ka. Amma alhamdulillah wajen yin ayyuka kafin fitintunun nan su bayyana, kar ka je ka zame ka ɓata. To sai Ahlus sunna ya zama su a bisa fahimtar magabata. Wannan shine babban aikin su, don babu wani abu sama da fahimtar addini. Duk wata ibada da za ka yi bayan fahimtar addini ne, daga musulunci sai fahimtar addini. Idan ka riga ka fahimci addini ingantaccen fahimta, wallahi ba wata aqida da babu wani Ahlus sunna da zai zama dan Kala Kato, saboda dama shi akan dalilai yake tafiya na Alqur'ani da sunna. To suwa za a bi? Su ne wanda dama addinin su tatsuniya ne da ba da labarai. Kawai in wani ya faɗi addini wanda dama shi ya saba duk abin da malamin sa ya faɗa kawai shikenan, ko abin da shehin sa ko waliyin sa ya faɗa shikenan. To ai shi dama kowa ya ma ɗebo kwashe kwashe sai ya gaya masa zai yadda, zai iya sake wannan ya kama wannan, domin bai da wata madogara. To shi yasa kaga ya addini, amma kuma an zo an mai da mutane wawaye da wani salo da ma ai Kala Kato sun canja salo. Sai suka ce su Bukhari da Muslim suke karyatawa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kenan sai ya mai da kai wawa, yana karyata hadisai, amma in ya ce manzon Allah yake karyata, wato littattafan hadisai yake karyatawa wanda suka ruwaito shi ba Bukhari da Muslim ba. Ai Bukhari alwalansa ta warware, wai alwalansa ta warware, shikenan rana ɗaya an kai masa ziyara an can. Kuma aka zo da sunan wai zaman lafiya, wai shine jakada na zaman lafiya. Shikenan a zo a haɗa kai a zauna lafiya har da waɗanda ba musulmi ba. To dama muna yaƙi ne, in ka ga wanda ba musulmi ba ana yaƙi da shi, shi ya tsokana, rigima ce ta wuri. Wannan kuma tsakanin musulmi da musulmi ma ana yi. Saboda haka musulunci yana da shuruɗinsa na yaƙi. Ba haka kawai za ka zo ka kama kafurai, ka zo ka kama yaƙansu ba. Ba ga sunan muna makwataka da su ba. Akwai wanda muka taɓa yankawa ko muka zo muka harbe shi da bindiga? Amma in rikici ya taso kuma wannan dole a yi shi. Ko aka ce ba za ka yi addinin ka ba, dole ne wannan sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Amma sai ya ce Ahlus sunna wai ba sa son, wai su ne suka kawo fitina a duniya. Suka zo suna gaya wa waɗanda ba musulmi ba, suna cewa a yaƙe su saboda hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Wai sun kafa hadisi da dalili ne suka ce a yaƙi waɗanda ba musulmi ba, su suka kawo fitina. Kaga yanzu ya mai da su wawaye. Yanzu Qur'ani ne ya kawo a yaƙi wanda ba musulmi ba ko hadisi ne? Ya zai da ayoyin qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa qatilul mushrikin mata na jihad. Duk ya ajiye zai ce maka hadisi kamar hadisi ne ya kawo yaƙi ba gaba ɗaya ko jihadi. Amma ko da Qur'ani ya ce a yaƙi wani, akwai sharuɗai da aka samo daga hadisan manzala sa sama kafin a yi wannan yaƙi. In bai cika wannan sharuɗin ba kuma ba yadda a yaƙi ba. Shekara nawa Ahlus sunna suna karantar da Alƙur'ani da sunna, sun ɗau bindiga ne suna harbe mutane? Babu wannan. Kuma duk wanda ya zo ya ɗauki wannan, ya zo ya ɗauki wannan aƙidan, to ya fita daga jerin Ahlus sunna. Ko da da yana cikin su, za ga malamai Ahlus sunna suna masa raddi saboda jihadin bai cika sharuɗansa ba. Inda ya cika sharuɗansa kuma manyan malamai sunnan ne za su fito su ce a zo a yi wannan abu, domin shi ma addini ne har duniya ta tashi. To amma ana so a mai da kai wawa sai a dinga gaya maka wannan. Sun ɗauki wato musulmi kamar wasu wawaye ne marasa wayo, cewa wai za su yi wa Sauran ƙungiyoyi na bidiyoyi za su yi musu aiki, yanzu za su yi wa Ahlus Sunna ritaya, saboda haka su suna tare da su 100%. Sai suka loba su ta wannan. Sai aka ce wa ai Ahlus Sunna suna neman taimakon wayanda ba Ahlus Sunna ba ne, wai domin a wayannan sun addabe su. Yanzu fi sabilillahi, abunda wannan mutumin yake yi ya kai cikin cokali na abunda yan bidi'a suke wa Ahlus Sunna, sauran yan bidi'a. Shi shi kadai mene shi? Kuma shi da barnansa a bayyane take, ba fa a ɓoye ba. Me rage maka? To shi yasa a yan bidi'an ma masu hankali ba su yadda da shi ba, ba su yadda da shi ba. Amma sai ce in dai Muhammadawa ne suka yi masa raddi, shi bai musu raddi ba, ya ɗau wannan alƙawari. Ya ce ko mangarinsa wani ya zo ya shi bai zai masa raddi ba. Me yasa? Saboda mu wautar da hankalinsu, ya nuna cewa yana tare da su, su su yadda da shi. A sai shi ne yake neman ɗaukin su, shi yake neman su taimake shi akan Ahlus Sunna. Shi yasa duk yanda suka yi masa ba zai musu magana ba, amma Ahlus Sunna ne ya magana kuma za a masa raddi. Sai haka wajen zai ce wai ka zo ku haɗa kai, zai taimake ka, zai yi kaza kaza, ya bayyanar da aƙidansa in ba zai iya bayyana ta 100%, don har yanzu ba wai ya bayyana ta gaba ɗaya ba ne. Yawa wayo ne kawai ake yi, akwai abin da bai zai iya faɗa ba. To kuma wannan shine dama alamun bidi'a. Shi dan bidi'a bai isa ya bayyana maka aƙidansa gaba ɗaya ba, sai dai in ka loku, ka riga ka shiga, ka yi zurfi ta yadda ba za ka masa inkari ba, to sai ya gaya maka sauran abubuwan da ya ɓoye saboda muni su. Amma ahli sunna komai nasu a bayyane yake, babu wata aƙida wanda take ɓoyayya. To in ka ga mutum yana ɓoɓɓoye abu, ba zai iya fitowa a fili ba, ana ta yin kuskurima, ana ta maka wayo, ba za a fito a fili a ce maka ba ruwansu da maganganun manzon sama, ba ruwansu da kaza ba. A nuna maka son manzon Allah, amma ana inkarin sunnarsa, ana inkarin abun da ya zo da shi, amma ta hanyar wayo ba za a fito maka a fili a gaya maka ba. To kai ka tabbatar cewa wannan mutumin yana so ya tsora ka akan bata ne. To haka kuma al'adan yan bidiya suke gaba ɗaya, akwai abun da ba sa iya faɗansa, sai dai su ya su ne za su iya faɗa. Umar bin Abdul Aziz yana cewa idza ra'aita qauman yatanajawna fi amri dinihim fa'lam annahum duna al'ammati fa'lam annahum ala ta'sisi dalal. Idan kaga mutane suna dan ganawa cikin al'amarin addinin su, ba sa son sauran jama'a su ji, sai dai su dinga faɗa a sirrance. Umar bin Abdul Aziz ya ce ka tabbata suna assasa ko suna kafa wata bata ne, bata suke so su shigo da ita cikin al'umma. To shi yasa dan Kala Kato bai isa bai fito a fili a yanzu ya bayyana, tabbatar maka wata zai bayyana. Yanzu yan Shi'a, kafin a samu Shi'a a nan ƙasar Najeriya, da bai aka fara ne? An fara da shari'ar Qur'ani ne. Shari'ar Qur'ani, a zo a yaƙi gwamnati, ai shari'ar Qur'ani, wa ba son shari'ar Qur'ani a musulmi? Amma da aka tafi aka tare jama'an suka yadda, daga ba sai aka zo aka ce musu to fa ga wata mazhaba nan, duk abin da ake yi nan na ibada, wani addini da aka sani a Najeriya tuntuni shi yanzu ba shi ba ne, ga nan mazhaban Shi'a ita ce mazhaba. So da haka sai ka shiga ne. A daga nan sai suka dare biyu, wasu suka gane suka fita, wasu ko suna nan sun san cewa ma wasu ma sun san ɓata ne, amma ai wannan in kai haka ka ji kunya, duk faɗan da kai akan wani abu yanzu ka zo ba haka ba ne. Akwai malamin da ya je Iran ya dawo ya gano duk abubuwan da ake na sirri da sharrin Shi'a, ya zo ya kase guda, kuma babban malami ne a Katsina yake, ya zo ya kase guda ya tona asiri ya gama, aka dinga yaɗa wannan kaset ɗin lokacin ba social media, shekara kusan 30 da ya shige. Amma daga baya sai ya zo kawai ya zo ya faɗa cikin Shi'a kuma. Duk abin da ya faɗa na ɓarnan da ya zo sai ya dinga wai ba a fahimce shi ba ne. Wani abu ma da aka tambaye shi ma ya ce anya ni na faɗa kuwa? Wallahi ni ban san lokacin da na faɗa ba. Ya riga ya shiga, shi ya ɗauka in ya zo wannan bayanin za a goyi bayansa, bai ɗauka akan shi an ake son a tsora su ba dama. Daga ba sai fahimci ba to ai shi an ake son a tafi aka, in ba haka ba zai samu matsala. Shikenan sai tafi, sai shiga shi a kawai. Gashi ne yanzu yana yin bakin rawani, yana daga cikin manyan manyan malamai su. To saboda haka dama shi ita duk bidi'a da ka sani za a fito maka ta wani ɓangare ne, sai an zo sai a loba ka. Muhtar lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein, sai ya fito ya ce sai an ɗauki jinin man, sai an ɗau fansan jinin jikan manzo Allah sama, ya tada hayaniya sai an yaƙi jikan manzo Allah sama a kashe shi, jininsa ba zai tafi a banza ba. Gafa shugabanni fa manya manya, ga sahabban manzo Allah sama, amma shi kawai ya tara jama'a, ya tara jama'a, ya tada kura sai an ɗauko fansan jinin manzo Allah sama.
Ba ruwansu da wasu manyan malamai ko mai ai shawara da su. Kuma ga shugabanni na addini. Sai da ya tara jama'a, ya tada kura, da jama'a suka haɗu gaba ɗaya, sai ya ce musu, to ni annabi ne, ni ma an aiko ni. Shikenan. Ya ce shi ma ana masa wahayi, annabi. Aka ga Abdullahi bin Abbas, aka ce Mukhtar ba ya ce wai shi ma ana masa wahayi. Ya ce eh, gaskiya ne, ana masa. Sai hankalinsu ya tashi. Ya ce ai wahayi kala biyu ne, akwai wahayin Allah, akwai wahayin shaidan. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilu. Kaga shaidan da ba yana yi wa waliyansa, mutanensa wahayi. Ya ce to wahayin shaidan ne. To sai da ya tara jama'a, kaga dai in an ce a zuwa ɗau jini, ba za a yadda jikan manzon Allah a kashe shi jinin sai tafi a banza ba, ku zo mu ɗau mataki. Duk mai son manzon sa zai ji wani abu in ba yana da zurfin tunani ba. Sai da ya gama haɗa mutanen, sai ya zo ya musu talle shi annabi ne. To duk wata ɓata da ka gani yanzu haka, wannan aƙidan ƙalaƙaton suna lulluɓe ta ne. Ai ba sa gaya mana, ba sa faɗan komai. Abin da kake ji a social media ba shi ne haƙiƙanin ba. Ana ɗan lulluɓa ɗan abin da suka fito da shi ɗin ba, kaga suna ɗan fakewa cewa ai Bukhari suka ƙaryata da Muslim, ba manzala sama. To bari ka gani su tara jama'a, za su fito da haƙiƙanin aƙidan su, ba addini ba ne, ba addini ba ne. Za su fito da abin da suke son a yi ɗin, sai kaga addinin nasu ka kwatanta da naka da addinin musulunci, menene a nasu a ciki? Amma ba za su fito a fili su faɗa ba. To wannan shine abin da muke so mutane su fahimta. Ka ji tsoron Allah. Addini nan dai ba sabo ba ne, tuntunin akwai shi a zamanin manzo Allah, kuma ana karantar da shi, kuma a littattafai yana nan a rubuce, ga Qur'ani, ga tafsirai, ga hadisan manzo sama, ga kuma su Imam Abu Hanifa, su Imam Ahmad, duk wannan addini suka yi yanda muke addini na aka suka yi shi. Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, sahabbai, dukkan irin wannan addini suka yi. Sai yau wani ya zo ya ce ya canja maka, wai ga yanda za ka yi ba shi ba ne, kuma na san ya zama daidai. Ba zai taɓa yiwa ba. To amma idan hankalinka baya jikinka, za ka iya yadda. In aka kwashe maka hankalinka, aka mai da kai wawa, kallo ku ka zama wawan, to duk abin da aka gaya maka za ka yadda, ba za ka yi tunani ba. Saboda haka Ahlus sunna mun gode wa Allah subhanahu wataala, ba mu samu wani guragubi ba ko guda ɗaya. Dama wanda zai wanda yake bidiya kan dama ai ba aiki yake da sunnan ba. Tabbatar da su akwai hadisan da baya aiki da su, kaga ya dan samu dan kwarin gwiwa ne kawai ko wani abu. Amma wanda shi bayi da wani abu sai Alqur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata, ba zai shiga wannan aqidan ba kwata kwata, ba za ta masa tasiri ba. Allah ya tabbatar da mu akan imanin mu da tsoron Allah. Sheikh Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Wanda suka gayyato shi, kwamitin matasa na masallacin Juma'a na Dube, Allah ya saka masa da alkhairi bisa jagoranci shugaban Izala na jihar Adamawa, Alhaji Sabo Magaji, da kuma sakatare Alhaji Usman Ibrahim, da ma'aji Sheikh Ali Mamman Shu'aibu, Allah ya saka musu da alkhairi. A ga Islamic Center su suka ɗauki wato nauyin bakonci ko saukan shi malam, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara mana fahimta na addinin musulunci. Ko ne wani? Shi kenan? Shaman ƙofa. Na? Sai gobe? To insha Allah gobe akwai wa'azi na mata da safe ko? A wani hall ne? Abubakar Gwani ko? Abubakar Gwani Jibril Islamic Center a nan Yola Shagari kenan ko? Former Digital Hall, insha Allah a nan za a yi wa'azin mata. Sannan kuma akwai wa'azi da dare a masallacin Modibo Lamido da yake Yola, bayan gidan Lamido, bayan gidan Lamido insha Allah wannan layin zai kai ka har masallacin. Ubangiji ta Allah ya samu dace, Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Na mata ƙarfe 10, shi kuma na dare bayan sallar magariba insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.